Yake cikin yanzu za ku yi mamakin ginger juice, ginger juice, ginger juice me kenan? Eh, citta, leman citta ko? Allah ya ajiye citta a cikin gida don ta ƙone duk wani toxic. Da maciji zai sari mutum, a yi masa ginger juice duk awa isha, duk awa 2 isha kofi ɗaya, wallahi tallahi wannan dafin ba inda za shi. Wallahi an gama da shi, wallahi an gama da shi. Antitoxic ne. Ita ce zanjabil, ga ta nan kowane gida akwai ta. Ashe kullum ya kamata a tsima, a yi ma shayin ta kasha ko a yi maka tsimin ta kasha. Jama'a, irin waɗannan abubuwan da suke gabanmu ba za mu zo mu gane ba. Akwai cuta da ake rantsuwa ba ta warkewa, glaucoma, trachoma, myopia and amblyopia. Su ne dai mafi tsanani wanda suke rasar da ido. Inna lilba'iri laisa lilba'iri miraratun walakin jildatun fihi lu'ab yushabbihuha. Raƙumi ba shi da maɗaciya, ku ji fa, amma akwai wata jaka a jikin hantarsa mai kama da maɗaciya. Wannan jakar cikinta miyau ne wanda yake tahowa cikin bakin shi raƙumin yake zuba wa sauran halittu. Addanasin ɗin nan da na faɗa shine gudda bilugatil arab, sinadarin da ke gyara sinadarai a cikin jikinka ka zauna lafiya, yana cikin wannan miyau. Wannan miyan dan Allah ina so a jarraba. Idan aka je aka samu hantar raƙumi aka ciro wannan miyan, zuba shi a cikin kwalba ka kai wa mai ciwon idan da baya gani, wanda da yana gani idan aka rasa shi, ya dinga yin tozali da shi ina sawa, ko kuma ya ɗauki gudan kwalli mai ƙyalli ya sa a ciki ya zuƙe wannan ruwan, a niƙa a mai da shi kwalli. Zuwa sati 2 sati 3 ku ga abin mamaki. Wani babban datta ya ba da wani tiritin na ƙarya, ya ce da wani mutum ije idinga sa man kwakwa, coconut oil, idinga shafawa a kansa, har wasu maƙudan kuɗi ya karɓa, idansa zai warke. Ina shafawa idansa ya yi dulum. Daga Gombe yake je ofis ɗina. Allah subhanahu wataala ina zuwa aka samu wannan akabin abu ka bashi. Wallahi na azimu kwana 3 ya bai ba unguwar ba sai da ike cewa abokinsa, wana dama kwata ce a ƙofar gidanka, ashe kwata ce ga tana ƙofar gidanka. Miyan jikin hantar raƙumi jama'a, garan tsatsun sinadarai. Mu taimaka wa dattijai, ko kuma kai ma shekara 40 za ka fara rashin gani, ko 45 ka fara ganin hazo-hazo, koma kan raƙumi. Akwai hepatitis A and B and C and D and E and F and G, duk hepatitis ne. Shi ma kusan cutar da take kassara jikin ɗan adam. Wallahi duk mutumin da ya dimanci cin hantar raƙumi zai nemi hepatitis B ɗin da yake ɗaga wa mutane hankali, wanda in ka je wani lokacin shi ne ma a jikinka za a ce kana da HIV. Ko ba haka ba ne? Wallahi haka ne. Hantar raƙumi kaɗai kaca-kaca take da hepatitis ɗin nan guda 7. Dafa ta za a yi ana ci, miyar ta za a yi maka kana sha, ka ji daɗi. Ko a dafa ta ka shanya ta ta bushe kai garinta ka dinga zuba ta a cikin miya ko abin nan kana sha. Ga magani a gonar babba, ba zan ce yaro ba, to me ba mu sani ba a nan gurin. Magani a gonar babba, amma ya gaza gane shi amfanin raƙumi. Ina ɗauke da adenosine.
Adenosine ɗin nan ya haifar da adenosine deaminase, adenosine deaminase inhibitor, adenosine diphosphate, adenosine triphosphate, adenosine monophosphate, adenosine triphosphate, duk suna cikin jikin raƙumi naturally. Wannan sinadarin, bari ma in gaya muku, a jikin tumbin raƙumi yake. A jikin tumbin raƙumin akwai wasu glands, wasu tukwanen ruwaye ne Allah ya zuba su a ciki, waɗanda kai ma kana da shigensu ba irin nasa ba. Akwai pepsin, renin, hydrochloric acid and hydrogen peroxide, akwai gastric acid a cikin stomach ɗinka. To sai Allah ya zuba masa wannan glands ɗin, ya zuba masa wannan adenosine ɗin. Wannan adenosine ɗin da ya ci abinci, sai wannan sinadaran su dinga tsatsafowa, suna zubuwa a cikin abincin da ya ci. Wannan abincin ike gama jiki gaba ɗaya. Shi isa wannan sinadarin babu inda babu shi, amma ban ce ka je kai amfani da shi ba tare da tsari ba. In ka ci shi a matsayin nama, ƙashinsa da za ka busar da ƙashinsa ka niƙa, idan mutum yana farfaɗiya, idan aka kwaɓa ana shafa masa, ana zuba fodarsa a cikin nono ana sha, ko nonon raƙumin, wallahi in yana faɗuwan nan sai ya samu sassauci akan faɗuwar. Kai in Allah ya taimake ka ma ka neme ta ka rasa a sanadin ƙashin raƙumi. Ita ce epilepsy, cuta ne wahalar warkewa. Ƙashin raƙumi ragargaza ta yake yi. Wannan adenosine ɗin da za ka samo tumbin raƙumi ɗanyensa, a matse shi, a ɗan tafasa shi kaɗan, a jajjaga shi, a zuba ruwa a matse shi, wannan adenosine ɗin naturally yana ciki. In ka matse, inda mutum zai sha guba wadda an yi toxic ɗinsa, ina sha, wallahi azimu babu gubar da za ta ƙara tasiri a cikinsa, antitoxic ne. Ashe za mu iya busa, za mu iya yanyanka shi, mu busar da shi mai fodarsa, kullum mu ɗiba mu sha. In muna jin tsoro, in mun je gidan biki ko suna, mu ɗebi abincin mu ci. In ka ci toxic, ka ci banza. Ina so in bayar da wata fa'ida. Idan muka dubi aljihazul bauli, kusan ita ce matsaloli na maza, urinary system gaba ɗaya, matsalar magudanar fitsari. Wato akwai abin da ke faruwa wanda ke jawo manyan musibobi. Misali, yanzu al'adanmu ce riƙe fitsari. Riƙe fitsarin nan yana ɗaya daga cikin manyan matsaloli da suke haifarwa da mutum kassarewa a al'aurarsa ko a mararsa. Jakar fitsari, in dai aka yi maka ta yi signal ta cika, za ta ba wa ƙwaƙwalwa signal cewa tankin nan ya cika, a faje a zubar da shi. Rubabbun sinadaran gishirin ma'adanai ne, calcium, potassium, phosphorus, iron, selenium da sauransu, matattu, wanda ita waccan ƙodar ta furzo da su, ta zubo da su saboda sun gama amfani. To da zarar tanki ya cika, sai ka kawo, ba za ka yi fitsari a nan ba, bari ka tafi can. Akwai wasu jijiyoyi guda biyu wanda suka fito daga ƙoda zuwa bladder, su ake kira haliban, Bature ya kira wasu da ureter. Ureter. Wannan haliban ɗin su ne masu sakko da fitsari, tsohon fitsari daga ƙoda zuwa bladder. Suna sakkowa da shi, su kuma sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya saman musu da waɗansu aiki, Sai su ɓame ɓam, sai su liƙe bakinsu. Sabo ba zai taho ba, tsoho ba zai yi sama ba. Suna cika sai su ɓame ɓam, bututaye ne. Idan suka ɓame, to tila dole a je a zubar da wannan rubabban fitsarin. Idan ka ƙi ka matse shi, ƙwaƙwalwa tana signal, tana yi haɗari fa zai faru. A faje a zubar da wannan fitsarin, kai kuma jan namiji, ko ba haka ba ne? Sai na je guri kaza. To kududdufin ƙasa in yayi ambaliya, sai wannan haliban ɗin sai su buɗe. Suna buɗewa, an fahimta ko? Sai fitsari ya koma sama. In fitsari ya koma sama, yana shiga sai ya kama bushewa. Ta haka ake samun kidney stone, alhasatul killi, wato tsakon kwanin ƙoda. An aka ce maka stone, ba ana nufin iya duwatsu ba. Jini in ya bushe yana zama stone, maiko in ya bushe yana zama stone, iron ina zama stone. Duk wani sinadari da zai bushe a hanyar da sinadarai suke zirga-zirga a cikin kowane fat shine stone. To idan aka samu stone ɗin nan, bushewar waɗannan sinadarai, in ba kana da ƙarfin sinadaran da za su wanke wannan nephron ɗin naka ba, sun kowace ƙoda ɗaya tana da sama da nephron guda miliyan 1 wanda suke tara fitsari, tsuntsunce su tara shi. Suna kumbura, shine ake samun neuroma, neuroma, nephroma, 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 kumburin nephron ɗin nan. To kumburi shine ake tafiya ake wannan gashin dialysis ake cewa ne koda ta kamu ko. To shi kenan mutum ya shiga cikin haɗari. To in aka samu ciwon koda, ita koda mataci ne da take tace sinadari, ta fitar da ruwa da jini, ta fitar da shi, ta watso shi. To aya, an san aya? Bakka da magani na koda sama da aya. Alluran ma da ake yi wacce ake ajiye ta a firin ba ta son zafi, aya ce. A to aya ce yanzu kan ta ce tan ka ajiye ta dan anjima kaɗan sai ta lalace. To jama'a, sinadarin aya, in ana yi maka kunun aya, ƙodar ka za ta zauna a jike, za ta samu sinadarai masu ƙarfi, nephron ɗin za su dinga tsintsince fitsari cikin kwanciyar hankali. Nephrojin ɗinka na cikin ainihin wato ƙodar zai zama ya yawa yadda za a samu ingancin aikin ƙodoji da sanadin sinadaran da Allah ya ƙunsa a cikin aya. Haka kuma wannan kumburin, idan aka yi sa'a ureter ɗin nan ba su buɗe fitsari ya koma ƙoda ba, akwai abin da ake kira gamman mafitsara, shine albarusatat bi lugatil Arab. Bature ina kiransa prostate, prostate, prostate. Shi ma idan fitsarin ya kutsa cikinsa, to shi kenan yana kumbura, shine prostate hypertrophy, waramul alwaramul barusatat. Ta haka ake samun prostate cancer. Wasu benign tumor ne, ƙananan ƙuraje ne suke haifuwa. Ta haka sai ya zama ya kumbura, hanyoyin fitar fitsari sun tsuke, sai an tura maka roba sannan za ka iya fitsarin. Shi kenan kaga ka zama ba mutum ba a cikin gida. La haula wala quwwata illa billah. Akwai mafita. Lawashin albasa ko gudan albasa su.
Su Allah ya zuba kilas na prostate hypotherapy and prostate cancer. Sa'ai ma garin albasa zaƙi gare shi, ka sa a daddatsa ta ko a gugurza ta da lawashinta wannan ganyen, a shanya ya bushe, a yi fodarin ɗinsa. In aka yi fodarin ɗinsa, in an sa maka wannan a robar, sai ka samo ‘'ya'yan barkono, barkonan nan da kuka sani akwai wasu sinadarai a cikinsu. In aka samu garin lawashin albasa da albasa kamar cokali 3, sai a samu garin ‘'ya'yan barkono a niƙe su, a samu girgijin babban cokali, sai a zuba a ciki, sai a juya, a juya, a juya. Ka dinga shan teaspoon da safe a shayi, teaspoon da yamma a shayi, teaspoon da safe a shayi. Idan wannan zazzaɓin prostate ɗin yana ba da rauni na gaban ɗa namiji, idan za ka sha wannan zai wanke shi, zai sake shi, zai buɗe shi. In kai kwana 7 ko kwana 12, ce ne likita ya cire maka roban nan, za ka ɗan jarraba ka gani akwai wata ‘yar dabara da kai, in Allah ya yarda za ka ci gaba da fitsarinka. Kaga an samu lafiya da sinadaran da suke cikin lawashin albasa da 'ya'yan barkono. Ko a iya wannan kaɗai muka tsaya, ya kamata mu gano a cikin gidajenmu muna fama da rashin iya ba wa iyalanmu gudunmawa. To, sinadarin da yake sa nishaɗi, ku ji wani ikon Allah, da lafiya da cikakken ɗa namiji, sinadarin da kake sa wa idanka, annabi ya umarni a dinga sa shi. Yau gashi ca zan ce ka sha shi. Menene shi? Kwallin can dai. Ai ba ƙasa ba ne, wa ya ce ma kwalli ƙasa ne? Shi ne farkon magani a duniya ta biyu bayan shafe duniyar Adamu alaihi salatu wasalam. Duniyar annabi Nuhu shi ne farkon magani. Al'ummar annabi Nuhu da suka sauka daga cikin jirgi zuwa kan dutsen Judi, ba sa gani, idan su mutuwa ya saboda hasken ruwa kawai da suka dinga gani. Suka ce annabin Allah, idan mu fa ya ɗauke, ba fa maganin inda muke takawa. Annabi Nuhu ya roki Allah, Allah ya ce fasa dutsen na cikinsa akwai dutse, ciro wannan dutsen murzai su dinga sa, shine kwalli, suna sawa idan su ya dinga washewa, shine ismudi. Shi aka fara magani da shi Islamic history. To kwallin nan da kuka sani, samo hantarsa mai kyau mai kyalli, nike shi tilis, ka samu garinsa kamar cokali 3, kanumfari nike shi tulus, ka samu garinsa guda ɗaya ka zuba, ka cakuɗa, ka cakuɗa, ka cakuɗa. Ƙaramin cokali za ka dinga sha a nono wanda ba a cire maikonsa ba ko madara ta shanu, ka zuba ka kaɗa ka sha. Yau ka yi, gobe ka yi, ta za ta ce ashe mai gida lafiya lokaci, ashe kana da lafiya. Kwalli da kanumfari ya dawo maka da gangar jikinka. Wallahi gashi a gida kana fitar, kana tafiya, kana ƙyale shi, ka tafi da Allah malam dan maganin abin da nake nema a dan taimaka min kaza kaza, amarya fa so take ko uwar kyau, ko ba haka ba ne? Kwalli da kanumfari in ba za ka iya ba, ina da shi zan iya baka. In kuka ta cika kuka tana ajiye lita 20,000 shine kaɗan, lita 50,000 zuwa lita 100,000 a cikinta. Giwaye a cikin daji idan suka rasa ruwa, ƙoramai suka bushe, su suke fasawa su dinga zuƙo wannan ruwan suke sha. Ruwan nan za in babu shi za ka iya yin yadda, sai da muka samo yadda za ka iya samun samu, mun san yadda, sai da muka binciko yadda in babu shi ya zo same saboda fa'idarsa. Wannan ruwan amanun li kulli illatin fi jismul insaniya. Ruwan cikin kuka, tsakiyar kogon kuka, Aminci ne a jikin ɗan adam na dukkan wata larura. Ka bincika baobab tree, ka bincika ruwan da yake tsakiyarta, wallahi ruwan ina kashe ciwon asma, yana kashe ciwon kansa, yana kashe hawan jini, diabetes, munanan cututtukan. Wannan ruwan kaɗai kilas ne na waɗannan ƙwayoyin cututtukan. To idan kuma babu ruwan, ba za ka same shi ba, ya za a yi ka samu? Ka samu bak ɗinta, shine ɓawanta, a sassaƙe shi, a wanke shi, a dinga jiƙawa, kofi ɗaya ana sha kullum ya ishe ka. Ka ɗura wa kanka sinadaran da jikinka ya rasa, dan kai Allah ya fitar da ita. Ganyenta su ƙwalsa, kai abin mamaki, da za a zuba ta a cikin zuma, kamar cokali 3 a zuma kofi ɗaya, yara ƙanana a dinga basu, irin masu hawa bola ko masu ƙiriniya, masu ciye-ciye. Da yaro zai shiga kicin ya sha kalanzir, wallahi wallahi in dai an sha cokali ɗaya ba abin da kalanzir ɗin zai wa yaron. Kuma ku ji, wanda baya haihuwa in ya ɗauki shan miyar ta zai haihu, saboda ƙwayayen haihuwa ne a cikinta.
ومصورنا خالق الأكوان.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.